Hijja yana cikin falala ta Ubangiji da kuma baiwarsa ga bayansa salihai sanya musu kaka ta ayyuka na alkhairi. Yana cikin girmamawa da Allah ke mabawa ya ja zamaninsa, ya ja lokacinsa, ya kai sa wani lokaci da zai ayyuka na alkhairi don ya samu jari na lahira. ‘Yan ba musulmi, mutane sun kasu zuwa kashi biyu a wajen gaugawa wajen ayyuka na alkhairi. Akwai wanda za ga yayi sammako don ya je ya samu alkhairi, don lokacin da yake da lokacin da zai je ayyuka na alkhairi. Akwai kuma wanda da maraice yake da damar yin aiki na alkhairi. Dole za a ga bayan Allah suna jajircewa a lokuta daban-daban wajen ayyuka na alkhairi. To babu wani lokaci da bawa ya kamata ya ribantaka, ya kiyaye, ya samu alkhairi mafi girma kamar wa'annan kwanaki masu albarka da muke a cikinsu. Yan uwa musulmi, wa'annan kwanaki masu albarka ne cikin darajarsu da matsayinsu da falalarsu. Hadisai sun zo da ayoyi na Alƙur'ani suna bayanin matsayin wa'annan kwanaki. Allah subhanahu wata'ala mafi girma ya yi rantsuwa da wa'annan kwanaki. Allah ya rantsuwa da lokacin fitowa alfijir, sannan ya yi rantsuwa da lokaci da kwanaki guda 10, wanda malamai kamar Ibnu Kathir, Allah ya kara masa yadda, yake da wa'annan kwanaki da Allah ke nufi a cikin wannan aya da ya ce wa layalin ashir, yana nufin kwanaki 10 da Hijja. Yan uwa musulmi, haka Allah yake cewa mutane su halarci abubuwan amfanin su, abin da zai amfane su duniya ya kuma ya amfane su lahira, sannan kuma su ambaci Allah a cikin kwanuka sanannu akan abin da Allah ya azurta su da shi da dabbobi na ni'ima, sannan kuma su ci su kuma yamma wanda yake cikin tsanani kuma yake cikin ƙarancin wadata. Yan uwa musulmi, malamai suka ce wa'annan kwanaki da Allah ya ce a ambace ci a cikinsu su ne kwanaki 10 da muke a cikinsu yau. Kamar Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana cewa wa'annan da ake nufi da ake cewa ayyamin ma'lumat su ne wa'annan kwanakin da muke ciki, wanda Allah ya ce ambace shi a cikinsu. Sannan kuma malamai suna gani kamar Imam Bukhari, Allah ya kara masa jin kai, da kuma Ibn Abbas, Allah ya masa rahama, yana cewa lalle Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani lokaci da Allah ke shawa ya ga bawansa yana aiki kamar wa'annan kwanaki. Allah na shawa ce, Allah na shawa aikinka. To babu lokacin da Allah ke shawa ya ga bawa yana sallah ko yana azumi ko yana salati ko yana tasbihi ko yana tahmidi kamar wa'annan kwanaki. Sannan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa babu wani lokaci da ya kai falalayin aiki a cikin wayannan kwanaki. Sahabbai suka yi mamaki, sun san girman jihadi da matsayin da yake da shi, suka tambayi manzo Allah shi wayannan kwanaki ko da jihadi bai kai girman ladan aiki a cikin su ba? Sai ce in ko da jihadin da ba a yi ba a cikin wayannan kwanaki, to lallai bai kai girman aiki da aka yi a wayannan lokuta ba. Sai fa mutumin da ya fita ya ba da kansa, ya ba da dukiyarsa, ya je ya rasa ransa, ya rasa dukiyarsa, shi ɗaya zai fi wanda ya aiki a wani lokaci wanda ba wannan ba. Kenan wannan lokaci babu aiki, babu lokacin da aiki yake da daraja, yake da kadari a wajen Allah kamar wannan lokaci. Wanda duk wanda ya aiki a cikin wannan kwanaki, ko wanda ya jihadi a jiya ko a shekaran jiya, ba zai kai wanda ya aiki a wannan kwanaki ba. A Ibnu Hajar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wannan kwanaki abin da yasa Allah ya fifita su a cikin sauran kwanaki saboda ana wasu manya-manyan ibadodi a ciki. Daga cikin wannan kwanaki mutum na iya tsayuwa ya sallah, yana iya tsayuwa ya azumi, yana iya yin sadaka, yana iya yin aikin hajji. Aikin hajji kuma ba a yi ne a cikin wasu kwanaki wanda ba wa'annan ba. Saboda haka wa'annan kwanaki ne masu daraja, ana abun da ba a yi a cikin wasu kwanaki. Ibn Rajab yake gai a cikin littafin sa cikin Lataiful Ma'arif, yake cewa Allah da lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sanya a cikin zukatan muminai, babu wani wanda za a gani ko yaro ƙarami ne ɗan shekara 3, in dai ya iya magana, ya sa abin da ake ce ma Makka, za a ga yana da kwaɗayi, yana son ya je garin Makka. Ba musulmin da bai shawa ya je garin Makka. Duk abin da ya hana mu zuwa Makka nan, idan ka ce ba mu samu dama ba ne. Amma da kowa ya samu dama, na tabbatar duk musulmi da ya samu dama da yanzu yana Makka. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana cikin tausayinsa da jin kansa, Sai ya sanya ya san ba kowa yake da ikon zuwa aikin hajji ba. Shi na sa wani zai tambayi manzo Allah, ya ce manzo Allah, shin wai haji a kowace shekara za a yi aikin haji? Manzo Allah ya ce a'a, aikin haji ana yi ne so ɗaya ne a shekara. Manzo Allah ya ce da na ce kuma a yi shi a kowace shekara kuma da ya zama wajibi. To saboda haka Allah ya cikin tausayinsa ya sai aikin haji so ɗaya a shekara. To bayan wannan kuma ya san muna da bege da ƙauna ta wannan ɗaki mai girma da son bauta mashi, sai Allah ya sanya wasu ranaku da za mu yi musharaka, mu yi haɗaka tsakanin waɗanda suke can suna bautan Allah a ɗakin Ka'aba da mu kuma da muke zaune nan gida. Sai Allah ya sanya mana wa'annan kwanaki guda 10 mu yi tarayya a wajen ayyuka na alkhairi. Don haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wa'annan kwanaki guda 10, duk da kuna ta jin malamai ko suna ce mana ku tsayu a cikin Ramadan, ku yi aiki na alkhairi, ku yi sadaka, ku yi karatun Qur'ani, ku yi a cikin Ramadan. Yake cewa kuma bayan wannan sai ka ji kuma an zo irin wa'annan kwanakin kuma ana cewa ku yi irin wa'annan abubuwan da kuka yi a cikin Ramadan, bal ma wa'annan kwanakin su fi na Ramadan daraja. Aka tambayi Ibn Taymiyyah, aka ce me yasa kuka muna haka kuma matsayin ku na malamai? Sai yake cewa abin da ake nufi, in dai ɓangaren yini ne, daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, to babu wani yini mai duniya, babu wani yini a duniya wanda ya kai wayannan kwanaki. In dai yini ne daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, to babu wani lokaci da za ka yi ibada Allah ya so ibadar nan, ya kalle ta da ido na rahama, ido na jin kai, ya karɓe ta hannu goma goma, to kamar wayannan kwanaki. Amma kuma in ka zo a ɓangaren darare yanzu Ibn Taymiyyah, to babu kamar darare guda 10 na Ramadan, na ƙarshen Ramadan. Yake cewa domin mi? Domin wayannan kwanakin guda 10 na ƙarshen Ramadan akwai daren Lailatul Qadr ciki, amma cikin wayannan kwanakin babu Lailatul Qadr ciki. Shi kuma Lailatul Qadr yana daidai da kai ibada shekara 83 ko da bakwai ko kuma gwargwadon yadda Allah ya so. Da ya Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah ta Lailatul Qadr ya fi wata 1000 alkhairi. To saboda haka aka ce idan ɓangaren dare ne, to babu irin daren Ramadan, 10 ƙarshe na Ramadan. Amma in dai ɓangaren yini ne, ka yi bauta ka more, ka samu kadarinta ta karɓu a wajen Allah, ta samu shiga, to babu kamar wa'annan kwanakin da muke rayuwa a cikinsu. Don haka muhaqqiquna min ahli ilmi suke cewa mafifita ranaku mafi falala a cikin ranakun duniya su ne wa'annan ranaku da muke rayuwa a cikinsu. Amma dare ne kuma na duniya mafi falala su ne daren Ramadan. Don haka nasu to saboda haka Allah ya ce duk wanda ya girmama wuraren da Allah ya girmama, wuraren da suke alamomi ne na Allah, alamomi ne na Ubangiji, to fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana nuni akan ƙarfin takawa, ƙarfin tsoron Allah a zuciya. Sannan kuma Allah ya ce kullum ba wai yana kallon in za mu yanka ba girma abin da za mu yanka ko tun da za mu zubar, abin da yake kallon zukatanmu, menene ke cikin zukatanmu na takawa da tsoron Allah. To wannan lokaci ne da za a yi takawa, a ji tsoron Allah, a yi ayyuka na gari. Ƴan uwa musulmi, wayannan kwanakin suna da wata miza, suna da wata daraja da Allah ya keɓance su da ita, wanda bai keɓance wasu kwanaki ita ba. Na farko, wayannan kwanaki Allah ya zaɓe su, ya fifita su, ya sanya su mafi alkhairin kwanakin shekara. Kai tsaye in ka ce babu wasu kwanaki masu daraja, masu kadari, masu falala kamar waɗannan kwanakin, ba kai kuskure ba. Kuma Allah shi ke zaɓen wani ya bar wani, shi ya zaɓi waɗannan kwanakin. Saboda haka Allah ya ɗaukaka akan abin da ake shirka da shi. Yana cikin darajar waɗannan kwanaki, yan uwa musulmi, Allah ya sanya waɗannan kwanaki saboda matsayinsu da darajarsu ya rantsuwa da su. Wannan na nuni akan girmansu da matsayinsu, saboda Allah bai rantsuwa sai da abin da yake da girma da kadari. Yan uwa musulmi, sannan kuma yana cikin abin da ke nuna wa'annan kwanaki suna da daraja. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbansa labari, yake cewa babu wani lokaci da bawa zai nemi kusancin Ubangiji, ya samu kusancin Ubangiji idan ya yi aiki, shine kamar wa'annan kwanaki. Babu lokacin da mutum zai ibada ya more ya samu kusanci ga Ubangiji kamar wa'annan kwanaki. Har ma mun ji hadisi a baya, har wanda ya jihadi a wani lokaci wanda ba wannan ba, to ba zai kai darajar wanda ya aiki a wa'annan kwanaki ba. Yan uwa musulmi, malamai suka ce wa'annan kwanaki ana iya ganin dukkan ibadodi da ake yi. Na farko, ana iya yin a cikin wa'annan kwanaki ana yin sallah, a cikin wa'annan kwanaki ana yin azumi, a cikin wa'annan kwanaki ana yin aikin haji, a cikin wa'annan kwanaki ana yin yanke-yanke don layya.
Ibadodi da yawa masu girma ana yin su a cikin waɗannan lokuta waɗanda ba a iya yin su a wasu lokutan da ba su ba. Don haka yan musulmi suka ce to waɗannan kwanaki Allah ya sanya su kwanaki ne masu albarka, ya sanya su kwanaki ne na kaka ga mai son ya bauta ma Allah subhanahu wataala. Don haka mutane suna rafkana a cikin waɗannan kwanaki. Za a ga muna ƙoƙari a cikin kwanakin Ramadan. Za a ga da mutum Ramadan ya matso sai ya ga ya gyara Qur'aninsa, yana yawan karatun Qur'ani, yana yawan zuwa masallaci da wuri, amma a cikin wannan kwanaki sai ga mutum a kare su gaba ɗaya bai karanta Qur'ani ba. To kwanakin karatun Qur'ani a cikin waɗannan kwanaki ya yi falala fiye da kwanakin Ramadan. Duk da Allah ya saukar da Qur'ani a cikin Ramadan, kuma ya zaɓi a watan Ramadan a yi azumi cikin saboda saukar da Qur'ani ya yi dai, amma dai manzo Allah ya gai ya ce babu wani lokaci da za ka yi ma Allah da'a, Allah ya je yana son da'a, da ya shawar da'a, ya je yana ƙaunar da'a kamar wannan lokaci. Saboda haka yana cikin abin da mutane suka rafkana a cikin wannan kwanaki, rashin yawan karatun Qur'ani. Saboda haka yan uwa musulmi, yadda muka san muna jajircewa a cikin Ramadan, muna yawan karanta Qur'ani, to lalle a cikin wannan kwanaki mu yawaita karatun Qur'ani gwargwadon iyawarmu. Abu na biyu da muke sakaci da shi a cikin wannan kwanaki, yawan sadaka. Za a ga cikin Ramadan duk yadda mutum yake cikin talauci, ya yi sadaka da gero, ya yi sadaka da dawa, ya yi sadaka da wani abu na alkhairi, a dai ce ya gabatar da wani abu ga Allah wanda Allah zai kara son shi. To amma cikin wannan kwanaki malamai suka ce za a ga muna da sakaci ga wannan, mutum ya kare bai wani wata sadaka ba. To saboda haka cikin abubuwan da muke sakaci cikin Ramadan muna kulawa, amma cikin wannan lokutan ba mu kulawa, shine yawan sadaka. Yan uwa musulmi, mu yi sadaka, mu ci girre mu yan uwan mu bakin ciki mu da abubuwa na abinci, abubuwa na sutura, abubuwan da duk muke iyawa. In mata kama kai wani hamshaki ne, sai raguna da ya karaba mutane. In kuna iya ku haɗa kuɗi ku sayi saniya ku yanka ku raba wa bayan Allah. Kuna ganin yadda Larabawa ke yi, sai ga Balarabe ya sayi sa guda 10 ya haɗa mutum bakwai. Hakan ku Zamfara mun taɓa ganin haka. Akwai lokacin da Larabawa suka zo nan suka dinga haɗa mutum bakwai su ba su kyauta su je su raba. An taɓa yin haka, mun taɓa gani. To an saba yin haka a wurare da yawa. Mu ma mu koyi wannan aiki na alkhairi, ko dai mu sayi raguna, ko mu sayi shanu, ko kuma mu sayi abin da muke iya saye mu tallafa ma bayan Allah da nama su ci su ji daɗi. Mu kuma Allah mu ga yadda zai girmama mu, ya mutunta mu, ya kuma saka mana da alkhairi. Ɗan uwa musulmi, yana cikin abin da ya kamata mu kula kan shi a cikin wa'annan kwanaki da aka yi sakaci da shi, shine al-infaq al-masakin, taimaka wa masu rauni, marayu da zawarawa da sauran waɗanda ba su da shi, an san ba su da shi. To yadda muke a cikin Ramadan muke ayyuka na jin kai, lallai mu kula a cikin wayannan kwanaki. Sannan cikin abin da muke yin sakaci, rashin umarni da kyakkyawa. Babu ruwanmu da umarni da kyakkyawa. Mu yi ƙoƙari kamar liman a nan masallaci sai ya ce to yanzu ya za mu yi wani aiki a society mu, kila muna da miskini kaza, muna da marayu kaza, muna da jawarawa kaza, ya za a yi mutum sai amru bil ma'ruf. Allah ta'ala khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Babu alkhairi a cikin taron mutane a ce kun kai ku nawa, in dai ba ku umarni da kyakkyawa, ba ku hani daga mummuna, ba ku umarni da sadaka, ba ku umarni da a gyara tsakanin mutane suka bata. To saboda haka yana cikin abin da ke nuna yawan ku masu mai albarka ne, yawan ku yana da kadari, shine umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna da bin umarni da sadaka da kuma umarni da gyara abin da ya ɓata tsakanin mutane. Yawan musulmi mu ribankanci wannan. Bayan wannan yana cikin abin da muke samu wanda muke sakaci da shi, sammako a masallaci. Kadiba Ramadan, idan an ce yau Ramadan ya kama, ka zo masallaci tun da asuba, za ga masallaci mafi yawanci ya cika. Kaga masallaci ya cika, ya yi dandazo a cikin watan Ramadan. Amma a cikin wannan wata sai ga a'a, za ga asuba tana nan yadda take, bata karu ba. To yana cikin abin da ya kamata mutum musulmi ya kula da shi a cikin wannan wata, yadda ya san yana yawaita nafilfili, yana sammako a masallaci, to lalle a cikin wayannan kwanaki yayi wannan sammakon da ya saba yi. Bayan wannan, yawaita yin azumi. Cikin Ramadan muna azumi, to shi ma yana cikin abin da muke sakaci da shi a cikin wannan kwanaki, sai ga duk sun kare ba mai azumi ba. Wanda Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa yin azumi a cikin wannan kwanaki an mustahabbantar da shi sosai. An ruwaito daga matan manzon Allah, akwai hadisai daban-daban da suka ce manzon Allah yana azumin wa'annan kwanaki saboda fallarsu da kadarinsu. To saboda kada ka ce sai ranar Arfa, In ba ka azumin Litinin da Alhamis, to yi ƙoƙari ka yi su. In ba ka yi azumin kwana 3 a kowane wata, yau ƙoƙari ka riba daga wannan kwanakin. In ba ka da dama, gwargwadon dai kada ka bari arba da kuce. Amma da in son samu ne, kana da hali, kana da lafiya, kana da iko, to riba daga kwanakin baki ɗaya. Bayan wannan, abu mafi girma ga wanda Allah ya hore mawa shine tashi je aikin hajji. Kada ka ji tare abin da zaka biya, ka je ka yi wannan ibada mafi girma, ita ce aikin hajji, sai dai in baka da dama. Dan manzo Allah cewa sakamakon aikin hajji shine sakamakon aljanna. Duk wanda ya je aikin hajji don Allah, in dai Allah ya karɓi aikin hajji, to bai da wani sakamako sai aljanna. Sannan yana cikin abin da shi ma sunan da aka ce mutane mafi yawancin mun ƙaurace mata shi ne yawaita kabarbari. Ya kamata a ce tun da aka ji wa'annan kwanaki sun shigo, to a ji kabarbari na yawaita. A ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, tana yawaita a cikin mutane. To mafi yawanci malamai suka ce hawan da ake gani matsayin almajirai, ko wanda ake gani malamai, ko wanda ake gani mafi abuta falala, sai ga suna sakaci a cikin wa'annan kwanaki, suna karantar da kabarbari. Wanda an samu wasu manya-manyan sahabbai kamar Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, da kuma Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, suna zuwa kasuwanni, suna menene, suna yawaita wa'annan kabarbari. Sai mutane su ji su suna wa'annan kabarbari, sai ka ji kasuwa ko shago ko kuma ofis ko kuma wani waje da mutane ke taruwa, sai ka ji kawai an yi cira da kabarbari. Saboda haka duk inda ka samu dama cikin more ma wa'annan kwanaki, ambaton Allah, ambaton Allah. Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, ko ambaci Allah a cikin kwanuka sanannu. Sannan kwanukan nan ƙididdigaggu ne, ko da za mu da wata juma'a mai zuwa sun kare, sauran kwana ɗaya ko kwana 2 sai magana sallah, shi ke kuma sai mai rawan gani. Saboda kai ma musulmi, mu yi bakin iyawanmu, Allah ya karɓa muna kuma ya kai mu wannan rana ya ba mu dacewa. Kuma da salatu wa sallu.